Kotun Majistare ta biyu da ke zamanta a Gusau ta fara sauran karar da Alhaji Yusha'u YS Mai Shadda bakin kasuwa ya gabatar, inda yake zargin babban daraktan hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Bala, da biyu daga ma'aikatansa cewar sun yi haɗin baki da jami'an tsaro na farar hula, wato civil defense, domin kutsawa a cikin shagonsa tare da kwashe masa kaya ba da izini ba. Daga nan lauyan ya yi bayanin dalilin garzaya wasu zuwa kotun.
Karar da yake yi, akwai haɗa baki aikata ɓanna, na biyu akwai sata, na uku akwai shiga talafi, na huɗu akwai tsoratarwa. Saboda abin da ke faruwa, akwai rikici tsakanin shi da wani bawan Allah. Rikicin bai masa shago ba, a hanyar da ake shiga shago. Saboda shi akwai staircase da inda yake hawa sama, shi wancan ɗin. To aikin da gwamnati ta yi sai shashi wurin. To sai dawo ce zai sa staircase a gaban shagon shi mai koki. To amma saboda su zura suna ganin sun isa, kawai ana cikin wannan abun kawai ya je ya kwaso jami'an tsaro, suka je suka balle shagon, suka kwashe kayayyakin da ke ciki da kuɗi da takardu.
Lauya Siraji Garba haka ma ya yi bayanin adadin dukiyar da suke zargin ta salwanta sakamakon shiga shagon da aka yi ba da izini ba.
Akwai bando na shadda guda 10 wanda ai musu kima ta 4,500,000. Akwai bandur kusan guda uku na abun nan na leshi mai kima kuɗi kusan 900,000 zuwa miliyan 1, da kuɗin shi na kwanuka da sun kai kusan miliyan 10, duk an kwashe, da takardun shi da littafin da yake ajiye record da komai duk sun kwashe sun tafi da su. So kaga wannan tunda ba mulkin mulkiya ne ake ba, haka dole mutum ya ji haƙƙin shi.
Bayan sauraron bahasi daga ɓangarorin guda biyu, alƙalin kotun ta majistare Aminu Sani ya ba da umarnin ɗage sauraron ƙarar har ranar 6 ga watan Nuwamba, kasancewa ɗaya daga cikin jami'an civil defense da ake ƙara bai bayyana a gaban kotu ba, tare ko da cewa an aika masa da takardar sammaci. Haka zalika ya ce suna shirye su yi sasanci a wajen kotu matuƙar an buƙaci haka, kuma sun tabbatar.